A kwanakin nan idan ka ga mutum yana fama da ciwon ido, to kar kai saurin miƙa masa hannu, saboda akwai wata annoba ta ciwon ido da take yawo tsakanin mutane. It is so contagious that idan mutum ɗaya ya shigo muku da ita gida, zai wahala idan duka gidan kowa bai yi ba. Mutane suna kiransa da Apollo, mu kuma muna kiransa da hemorrhagic conjunctivitis. Akwai abubuwan da suke iya kawo wannan ciwon idon wanda sun haɗa da ƙwayar cuta ta viruses, bacteria da kuma allergy da sauransu. Alamomin wannan ciwon idon sun haɗa da idanun mutum za su iya yin ja, sannan su ringa ciwo, sannan suna ƙaiƙayi, sannan kuma mutum ya ringa fitar da kwantsa, sannan idan mutum ya rufe idonsa ya buɗe zai ringa mannewa, sannan akwai kumburi na fatocin ido, sannan idon mutum zai ringa fitar da hawaye da yawa, sannan mutum zai ringa tsoron shiga cikin haske da sauransu. Idan mutum yana fama da wannan ciwon idon, to matakan da zai ɗauka shine ya yi ƙoƙari kada ya ringa yawan gogewa ko sosa idanunsa da hannayensa, sannan kuma ya yi ƙoƙarin wanke hannayensa a koda yaushe da ruwa da sabulu. Sannan kuma idan za a goge wannan kwantsa ɗin, to a ringa amfani da tsumma mai tsafta, sannan kuma abubuwa na yau da kullum kamar misali filo ko tawul, to mutum ya ware nasa wanda zai ringa amfani da shi shi kaɗai. Sannan kuma mutum ya je asibiti don ya ga likitan idanu a rubuta masa magunguna da suka dace, sannan kuma idan zai yiwu an fi so mutum ya zauna a gida don rage yaɗuwar shi wannan ciwon idon. Sauran mutane kuma yadda za su kare kansu daga wannan ciwon idon shine ta hanyar yin tsafta, ma'ana mutum ya ringa yawan wanke hannayensa da ruwa da sabulu, sannan kuma idan mutum yana fama da ciwon ido ɗin, to kada a ringa ƙoƙarin amfani da kayan da yake amfani da su. Idan an gaisa da shi, kafin a taɓa jiki a yi sauri a je a wanke hannu. A mafi akasarin lokaci wannan ciwon idon yana tafiya da kansa daga sati 1 zuwa sati 2, amma yana da muhimmanci mutum ya je ya ga likitan idanu. Allah ya tsare mu.